الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأنها ستكون لهم أنماط.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli halin. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa cika ni'imomi da baye-baye a bisa wannan halara tamu mai albarka, wannan halara ta Maulana Shehu Aliyu Harazimi, waje da aka kafa shi bisa sha'anin Allah, bisa lamarin addini. To alhamdulillahi, duban dukkan al'amarin da ɗan adam yake yi, to ya dinga tubo tushe na asalin abin da ya tabbatar da wannan abin. Babu shakka wannan karatu maulanmu radiyallahu anhu, ina ta maimaita wa 'yan uwa, ran da ya kafa mana karatun nan ya ce karatun nan abin da isa ya kafa shi domin 'yan uwa su dinga jin sunan shugaba. Yawan ambatansa zai sa ya gadon musu da soyayyarsa a zuciyarsu. Yawan ambatansa zai lamunce musu wato dacewa da abin da Allah yake so a dace da shi a cikin janabin manzan Allah. Yawan kula da karanta sirarsa da ambatansa zai lamunce wa 'yan uwa su iya dacewa da me Allah yake so bayi su dinga yi wa shugaba. To ya ce don haka kawai nake so a dinga yin karatun, kuma an kafa shi ne ala taqwa min Allah, an kafa shi ne a bisa tsoron Allah, ba don komai ba, haka ya faɗa, ba don takama da komai ba, an kafa shi ne lillahi billahi. To saboda haka galibin abubuwa a warizu idan suka bujiro, to sai Shehu radiyallahu anhu ya ce abin da muka kafa karatun nan saboda shi, shi za mu lura da shi. Ban manta ba, a shekara ta 2003 da aka kafa wannan karatu, to shekara ta 2004 da ta zo mun gama karatun Ashifa, sai muka shiga gida. Shehu radiyallahu anhu ya shiga gida. A daidai muna shiga, wato ruwan zafi ya kwararowa ɗaya daga cikin yarana, shine Badarul Ma'ani. Da ruwa ya kwararo masa, shikenan ruwan zafi duk fata ta kwakwashe gaba ɗaya. Yan kwanaki sai Allah ya karɓe shi. To yau Allah ya karɓe shi, ga misali yau kashe gari Alhamis ce, shi ya ce to sai mu fito mu yi karatu. A yi karatu, in ji waɗansu. Ya ce menene zai hana a yi karatu, ku gaya mu. Sai ambatan manzan Allah ake yi, zancen shugaba ake yi, shi kuma zancensa ya fi ƙarfin komai a duniyan nan. Ƙarfin jalalarsa ta fi ƙarfin komai, ƙarfin sulɗaninsa, Allah baya duban komai sai shi. Sai ya ce haka za a fito a yi karatun nan. A cikin wannan gigita da wannan alhini da wannan damuwa, ana ɗora basmala, ana kiran sunan shugaba, komai sai ya tafi. To haka kuma tarihi yake maimaita kansa. Yanzu ga walida ta tafi ga Allah bayan fama da aka yi da ibada ta mukasati da rashin lafiya. To irin abin da ya faru a wancan lokaci shine dai a wannan lokaci. Ba abin da za a yi sai kula da abin da aka ban mu a kansa. Ana ta tunanin cewa ko ba za a yi wannan karatu ba ko za a yi, to kawai dai sai wannan tunani ya zo. Wani ɗan uwa kuma shi ma jiya da izo sai ya ce shi a fahimtarsa babu abin da zai dakatar da cewa kar a yi karatun nan, a yi shi, hidima ce ga manzan Allah. A cikinta akwai lafazin da ƙwaya ɗaya tak da.
Da ita wacce ta tafi ga Allah, da duk waɗanda suke nan ba su ma tafi ga Allah ba tukunna, wannan kalma in Allah ya kalle ta da aka yi wa shugaba iya yadda da ita, kowa sai ya gafarta masa. Saboda haka shi shugaba shine abin duba da'iman wa abadan. Muna miƙa godiya ga 'yan uwa gaba ɗaya yadda aka zo aka musharaka da mu a cikin wannan babban lamari maɗaukaki. Muna godiya gare su gabaki ɗaya, gare ku gabaki ɗaya, da yawun shi Maulana Khalifa. Abinda duk aka gabatar da ta'aziyoyi da haƙurƙurtarwa da sa liɗifi a cikin zuciya, to muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga 'yan uwa na dukkan nahiyoyin garuruwa da nahiyoyin ƙasashe waɗanda karatuttukan nan yake zuwa gurinsu, suke ta ruwan aiko da ta'aziyoyi daban-daban. To yana daga natijar da muka yi magana da Alhaji Rabi'u shi ma cewa a wannan zaman su ji da kunnen su cewa an karɓi dukkanin gaisuwarsu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi a duk inda suke ɗinnan. Wannan haske na sha'anin manzon Allah yana kai musu. To wannan da kuma dukkaninmu mu haɗu ala lisanin wahidin bisa shi jagorancin Maulana Khalifa, a bisa niyaba ga wannan ƙasaitaccen wali Maulana Shehu Aliyu Harazimi, duka muna godiya da wannan harshe wanda godiya ba za ta ƙare ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kowa yadda izo aka yi musharakan nan da shi, to bukatunsa na zahiri da na baɗini Allah ya biya masa. Wannan rana da muka haɗu yanzu don kammala waɗannan karatuttuka na kwanakin Ramadana, muna roƙon Ubangiji mu sanya su hadiya ga Annabi Muhammadu. Mun ba da waɗannan duk abin da muka yi da kowane motsi da kowane kawaici a cikin wannan karatu, mun ba da shi kamar yadda maulanmu yake faɗa: hadiyatun minna ilaika ya Rasulallah, hadiyatun minna ilaika ya Rasulallah, hadiyatun minna ilaika ya Rasulallah. Kamar yadda aka yi tafsiri jiya, khalifa shekaran jiya aka gabatar da tafsiri da abubuwan da ake yi a cikin wannan halara. To duka ɗabi'inmu dai kenan dama mu abu yadda shehi ya banmu ya gaya mana ran da zai koma ga mahalicinsa. Gashi nan halifa ya gaya mana cewa a ƙarshen magana ya ce kar ku damu da duniya, ce domin duniya ba komai ba ce duniya. Wannan ƙarshen magana kenan, kuma duk ilimi ya tattara a cikin nan gurin. Ya ce a tsaya a kan lamarin shugaba, tsaya a kan soyayyar 'yan uwa, a tsaya kula abubuwa ga sunan duka jawami'ul kalimi Allah ya yassare ya gaya mana su. To Allah muna roƙonka alfarma shugaba, ka wanzar da mu akan wannan hanya, ka wanzar da mu akan wannan hanya, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗanda suka gabatar da ta'aziyoyinsu muna miƙa godiya zuwa gare su, Allah ya saka musu alkhairi. Muna tawassuli da wannan littafi mai alfarma da girman wanda aka yi wa wannan littafi, muna tawassuli da cewa ka sanya kabarin wannan walida ya zama rawzatu min riyadul jannati. Irin hidima da ta yi a janabin manzon Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Irin hidima da ta yi a janabin Alkur'ani, Allah ya saka mata da alkhairi. Da dogaro da Allah da Allah ya bata, yana daga abin da shine kadai zan gaya wa 'yan uwa. Ranar da Ubangiji ya jarrabe ta, an wayi gari da safe za mu fito a shifa, ta gaya min ta ce yau ganinta ya tafi, ba ta ganin komai. To bayan da muka koma, ta ɗauko Alƙur'anin da take karatu, ta ce to ni tun da ido ya tafi, to gashi nan na baka, kai ma ka ɗauka ka ci gaba da karantawa. Sai kuma ta ce yanzu ba abin da zan ci gaba da yi sai salati ga manzan Allah. Saboda haka wannan ƙur'ani yana hannuna wanda take karatu da shi, na gan shi sai in tuna da wannan magana da take ta gaya min cewa Allah ya saka mata da alkhairi. Da mu da ni da khalifa da Muntari haka muka taso, da Saida Baba Dubu tana goyon halifa, ita mahaifiyata Hawwa'u tana goyona, sai Hajiya Lami tana goyon Muntari. Mu ukun nan haka aka goya mu a lokaci guda. A lokaci guda Shehu Maulana radiyallahu anhu ya sa aka yi mana shayi. Dukkan waɗansu abubuwa da uba ike yi wa 'ya'yansa.
Haka ya haɗa mu, babu bambanci tsakanin halifa da ya fito daga jikinsa da mu da muke jikokinsa. Haka imana komai da komai. Sai su baba, su kuma dama zuwa muka yi muka tarar da su a gabansa, yana ɗaukan nauyinsu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shehi babu abin da za mu ce da shi, ya masala wani lamari na shugaba. A ce an taso a gida da mabambantan ɓangarori, da ƙarfin himmarsa ya yi ƙoƙari ya haɗa ruhin 'yan gida gaba ɗaya a matsayinsa na uba ga baki ɗayan kowa da kowa, da su iyayen namu mata, da su iyayen namu maza, da 'ya'yan gidan da jikokin gidan, ya tsaya ya riƙe kowa da kowa a matsayin shi ne ƙwaya ɗaya wanda ike riƙe gaba da baya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Su dukkaninsu iyayenmu sun tasirantu da wannan suluki nasa, da wannan tsari nasa. Ga khalifa ina nan, amma ina shekarun tasowa, ga ƙanƙantar shekaru, Shehu sai ya haɗa riga mai tsadar gaske wanda manyan mutane suka aiko da ita, sai ya ce a kai wa mahaifiyata ta bani in dinga sawa. Sai ta ce to yanzu ya zai isa ka wannan rigar? Yace ki ajiye masa, in ya girma sai ya saka. Haka ya din manyan kaya, wani lokacin ta ce ɗauki ka sa a haka. Ga su halifa ga komai, amma ya ce shi za a kai wa wani. Saboda haka ba abin da za mu ce, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan walida da ta koma ga Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya saka mata da alkhairi, ya saka mata saka wadda yake saka wa dukan iyaye waɗanda suka bi hanya madaidaiciya a cikin tarbiyyar 'ya'yansu. Ta yi tarbiyyar mu a cikin al'amura baki ɗaya. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mata da alkhairi. Walidi Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan iyayenmu nan baki ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka koma ga Allah, muna tawassuli da wannan littafi na Ashafa, Allah ka sanya kaburburansu su zama rawzatun min riyadul jannati. Allah ka kusanta su da sayyidina Rasulullahi. Duk rigiman mu ta duniya da lahira mun yi tawassuli da manzan Allah. Allah ka warware mana ita, Allah ka warware mana ita. Duk damuwan mu ta fili da ta ɓoye, Allah ka ɗauke mana ita. Allah tabaraka wa ta'ala ka kusanta mu da manzan Allah. Allah ka haskaka zuciyarmu da hasken annabi. Allah ka gyara ɗabi'o'inmu da halayen shugaba, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama abin da zai zaunar da mu a yau, ɗan layuka kaɗan za mu karanta, duba da yanayin zuruf da yanayin halaye. Dama muhalli ne na addu'a. Iya haɗu wannan gurin kawai akwai rijalullahi, wanda yanzu wani yana nan ya shigo nan, yana zama a nan, Allah yana cewa na ga wani a ciki don na gafarta muku. Akwai su suna nan. Eh, manzo Allah ya ce rubba ash'asa akbara zidum raini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai wanda ina nan zuciyarsa an sa inji na ƙauna annabi, wanda da ya sauka a guri to aiki yake yi a cikin rawukan bayin gaba ɗaya. Allah muna roƙonka albarka irin waɗannan rijalu naka, dukkan damuwar mu ka tafiyar mana da ita, ka taimake mu, ka ƙara mana hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan halara ta mu Allah ya sa ka ƙara mata albarka. Abubuwan da ake na addini Allah ka ƙara musu ƙarfi, albarkan manzan Allah. Allah kar ka shagalar da zuciyarmu akan duniya. Allah kar ka shagaltar da zuciyarmu akan 'yan duniya. Allah kar ka sa kishinmu ya koma kan duniya. Allah ka sa kishinmu da ƙaunarmu da muhabbanmu ta tabbata ga janabin sayyidina Rasulullah, irin yadda magabatanmu suka ajiye mu suka ce mu bi wannan hanya. Allah kar ka sa mu kauce mu bi wata hanyar daban, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin wato fasali na labarin gaibu, abubuwan da sau da yawa idan an zo wata kalma da Shehu Atiku yake faɗa, madahilahu kana fi idraki la ma usaddiruhu alal auraki. To ga dukkan wanda yake lamarin annabi, to akan wannan hanyar yake har igama, kuma har i mutu ba zai sauka daga kanta ba. Idan an zo muna yin irin wannan karatuttuka, akwai wasu abubuwan da nake so Idan an zo a kan irin wannan hanyar na faɗa, amma in an gama karatun sai in ji billahi lazi ba shi na faɗa ba, akwai dai wanda zan faɗa ɗin yana can a zuciyata, amma shi har duk yadda zan yi ba zai faɗi ba. To saboda haka haka kuma lamarin annabi yake. Yanzu wannan fasalin kaga ai Allah sai in nuna wa mutane wani yanayi. Aka zo a duniya ana cewa wai ɗan adam ne mai ɗaukan littafi ya yi karatu, ya yi nazari, biya wa mutane karatu ma a duniya. Amma wannan fasalin ya mai da shi bai kai ɗan naziri ba ma a maganar gaibu. Shi kenan mutum sai ya ji kamar an zuba masa ruwan zafi idan an ce kamilu zafi ya san gaibu. To ina ruwanka? Ai ba kai ake magana ba, magana ake yi akan haliku da mahaluku. Magana ake akan wanda ya ce shine fa'alul lima yuridu, kuma shine ya ce ya haluku ma ya sha'u wa yaktaru. Ni nake halitta abin da na ga dama, ni nake zaɓar abin da na ga dama. A cikin ƙarshen zaɓin shi masanin yaren Allah sai ya ce da i zaɓe ni bai ƙara zaɓa kowa ba. To kaga magana ta ƙare. To tun da aka zaɓe shi ba a ƙara zaɓar kowa ba, to yanzu kai ne kake da ilimin da zaka zo ka ce da Ubangiji iya guri kaza nake so ka bar shugaba, kamar yadda wasu suke so su gaya mana a yau, ku dinga cewa kaza kaza kaza. Ku kalle shi a matsayin magidancin mutum wanda ya iya zama da iyalansa, ya iya. To limaman gwanmu ma sun iya zama da iyalansu, halifa ya iya zama da iyalansa, ya iya musu tarbiyya. To nan kake so wai haka yake so mu ajiye shugaba? Ha, gashi ma mu ma limamanmu suna cewa ya rama lakutal arshi wa huwa bidai batin, ga mai kallon fada al'arshi da abin da ake yi gashi a zaune a cikin Madina. To mu ba za mu kalli irin nakan ba, ka ce wai mu kalle shi a magidanci wanda ya iya zama da iyalai, ya iya musu tarbiyya, mutum wanda ya iya shiga kasuwa, ya iya ciniki, ya iya riƙe amana, ya iya gaskiya, ya iya kaza. To mu ba ta nan Allah ya ce mu kalle shi. Wannan dama ai tuni Allah ya gaya ma man amila salihan fali nafsi wa man asa'a. Malam shikenan, iya nan gurin an gama. Yanzu yana so i gaya ma litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Kana jin yaren Allah kuwa? Kana jin me Allah yake faɗa? Ka gane wannan bayanin da Allah yake nufi? In a gurinka ka Allah ya ce wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa annabi, ku buwayantar da shi, kai a gurinka ya ma'anar buwayantarwa take? Watakila abin da kai kake nufi daga fadar Allah ba shi ake nufi ba. Wanda ya ƙera wannan masarautar ta duniya, ya ƙera ƙasa, ya ƙera sama a cikin kwana 6, ina cewa ma masana min lugu, na yi sammai, na yi ƙasai, na yi dare, na yi rana a kwana 6, ya ce kuma wallah ko gajiya ma ban yi ba. To yanzu idan ya ce ga yadda nake so a girmama abu, daidai ike da kai ɗan tsililin abin nan da baka kai ƙwayar zarra ba. Ka gane me ike nufi? Ma'anar girmamawa a gurinka ita ce ma'anar girmamawa a gurinsa. To da aka zo sai ce ni zan dinga baku samful ma yadda nake so a buwayantar da shi. To shikenan sai gashi ya taho filin Badar dan ya nuna buwayan nan, sai ya ce da mutum 300 nake so ka taho. 300 ya taho da su. Ana zuwa da 300, me ya ce? Istastaji suna rabbakum fastajaba lakum. Rabbul izzati wal jalal fa da ice ina so ku buwayantar da shi, ku gagiza lamarinsa a duniya, to zan ba ku samful, ni zan nuna muku yadda za a yi. Yace kun gani ne na yi sama na yi ƙasa, in na ga dama in dinga muku gori in faɗi kalmomin buwaya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi atikum bi dhiya. An nace ai ta yin dare, akwai wanda ya isa yi muku rana? In ji shi. To amma sai ya ce to kun ji buwaya ta ko dukkaninku ne muku wani kallo, amma kun ji wani ce masa nake istastagi suna rabbakum fastajaba lakum. Na ga sanda kuke daga hannunku ya Rasulallah, a daidai lokacin kuma kana faɗar ina ansawa ban ma jinkiri ba.
Ina an sa maka ga kafirai 1000 kana kallo, sai na ce ka kwantar da hankalinka, yanzu zan aiko maka da mala'iku guda 1000, kuma babu saba lokaci a cikin sauko da mala'ikun nan guda 1000. Sarkin da yake gaya mana can gurin fa, afara aitumun ma allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluna. Yanzu kuma ka ji abin da yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To yanzu dan adam zai iya da annabi? Dan adam zai iya da shi? To dan me yasa waɗansu suke so a shata masa layi? To da haka wannan gudumar ta halara tana nan, Allah bai gushe ba, zai ta dukan kawunan bayi da ita. Babban abin da za ka yi, ka koma ka ɗau carbi, kai ta istighfari, kai ta yawan salati. Da daddare ka tashi ka ɗaura alola, ka tsaya kai sallah raka'a biyu, ka ce zan yi hidimar salati ga masoyinka ya Ubangiji, shauƙan wa muhabbatan ilaihi, zan masa hidima ba don komai ba, don soyayya. Ya ga kana da hali da shi, to kai ma girmama ka zai dinga yi, zai dinga azzama ka, zai dinga ɗaukaka ka. To saboda haka ya yi shi ne sigar yadda ya ajiye shi a duniya. Su auliya'ullahi ahlul haƙi, Allah ya nufe su suna ganin abin da Allah yake so a gani. Amma wallahi 'yan duniya ba su san me ake yi a halarar manzan Allah ba, ba su san me Allah yake nufi da shugaba ba. Kai in dai karatunka kana so ka je ka ci gaba da fassarar ka, ba wanda ya hana ka, ba wanda ya yi maka waigi a cikin lamarinka. Amma ka kiyayi wannan halara, ka kiyayi nan gurin ba wajen ka bane. Ka san me kake yi, domin kar a je a yi maka wata irin majajjawar da ko jahannama ka shiga sai an ci gaba da wulakanta ka. Akwai waɗanda 'yan wutar za su ce kai wane ina gamuwa da wulakanci fa, wane bala'in da iba na lafiya ba ne. To irin wanda suka taka wa Allah janabin manzan Allah ke. Don haka mutum ya kiyaye wannan alfarma ta shugaba. Kar ka dinga sa baki ba ruwanka. Wannan halaratul qudus ce nan gurin, halarar tsarki ce, babu ɗigon baki da ikai girman ƙwayar gadagi a nan wannan gurin. Allah ta'ala aiki ike yi tukuru. Dan ya gaya ma ya ce wata kaza Allahu Ibrahim khalila wa kallama Allahu Musa takalima. Yace nan bayani ne kur, amma wannan Muhammadin aiki nake tukuru a kansa. Ne aiki nake yi, ba wai bayani nake muku ba, aiki nake masa lailan wani hara a gabansa ko a bayansa. Abubuwa suka tufke, ya ce duk ma komai da za a yi, sai da Khadija ke suke kallo suke laɗafa masa. A'a, sayyidina Abu Ɗalib shi aka kalla aka ce ku ƙyale shi saboda baffansa, mu laɗafa mar. Allah ya ce ba ku isa ba, ya karɓe ran Abu Ɗalib. Suka ce matarsa ma tana taimaka mana, ana da kyakkyawan mu'amala da ita, mu laɗafa masa saboda ita. Allah ya ɗauke ta kwana 3. Ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ce ni ne gabanka, ni ne bayanka, in akwai mai yi ma wani abu bismillah. Halara ce fa take mar haka. Suka gane to ko ma'ana ce wannan Allah yake nufi, to amma dai mu ci gaba da ɗaukan makamai in zai fita. Ya ɗau, suka ɗau makaman suka raka shi a hanya, sai aka sauka ma wallahu ya asimuka minan nas. Na fa gaya ma kowa fa ya tafi inda za shi. Wannan aiki yanzu ni ne da wannan aikin, ba wai sahabbai na bari su ɗau gariyo da adda da sanda su dinga kare ka ba. A'a, ka wuce wannan aiki, ba ruwansu, ku tafiya ku inda za ku. Saboda ƙarfin jalalarsa ya leƙo ya ga sai nasa da ɗan Abi Waqas yana tsaye, sai ya baka tafi ba. Yace ya Rasulallah, an na tuna da bala'in kafiran nan ne nake kasa tafiya. Sai Sa'adu, tafi inda zaka, ya kai inda zaka, ba wani abu, ba abin da zai faru. Allah ya ce ya ayyuhan nabi hasbukallah. To wannan hidaban me take nufi da shi? Ya Allah yake so a kalle shi. Isa billahi lazi akwai aiki ja, akwai aiki. Isa zaka ji maulanmu Shehu Ibrahim in yana yaban yana yaban sai ka ji yana wasu addu'o'i, ka ce wai me kake nufi ma da wannan ne? Alaihi salatullahi summa salamuhu biha haisu ma alqal aminul ali basha. Allah na yi wannan salatin Dan muƙamin wannan salatin, duk sanda na je gaban Annabi, Allah ka yadda in ya gani ya yi murmushi. To me magaga masanansa ne suka sun sanya lamarin yake. Ka sa idan ya gani yadda. Allah ya sa yadda da mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara masa kusanci da zati. Allah ya ba mu albarkacinsa. Allah ya haskaka mu da haskensa. Dukkanin rijalun lahi nan suka zo. Alim ma alal baharil muhidi wa tatruka sawaqiya la tujidi zama liman shaka. Zamani ne yake da wasu irin halaye iri-iri. Yanzu wanda suka faɗi wannan, sai kuma hautsinin zamani ya zo ya ce a sake su, a ka saki kowa. Wa ya gaya ma? A gurinsu za ka zo ka ɗauki wannan kalma a saki kowa ɗin, wacce ita da ita ne hakikanin ake ta wajihi da Allah. Amma irin taka wacce sai da na Ali ya faɗa ce kalimatu haƙƙin urida bihal baɗin, kalma ce mai kyau a saki kowa a kama Annabi, amma ban da rashin mutunci ba abin da ake nufi da ita a hakika. Amma ga su suna faɗa da suka faɗa kuma aka yi amfani da ita ta amfani bayi. Amma duk wanda ya amfani da wannan, rufe masa ruhi za a yi. Yana cewa alim ma alal baharul muhit, zo ka sauka akan albaharul muhit wata turka sawaƙiya, ka ƙyale kududdufi, ka ƙyale yan ƙananan ruwaye, la tujdi zama'an liman shaka. Su wayannan yan ƙananan ruwayen nan ba za su yi maganin kishirwa ba. Sai ce me nake nufi? Fa'a'ani habiballahi daha Muhammad, Annabi fa nake nufi, shine albaharul muhit. Gurinsa za mu zo, shi yake da abin bayarwa, shi ake zuwa a jingina da shi. Duk bawan da bai jingina da shi ba, Allah ba ruwansa da shi. Halifa ya yi dogayen bayanai masu yawa akan ma'anonin wannan abin ranar tafsiri. Shi Allah kana jin aka ce fa sahabbai suna ganin tajalliyatun Ubangiji a tare da shi. Abin da ike su kawai idan su ma a rufe yake, su kawai ya taharrauna bizalika mardata rasulillah. Yau yana ɗakin na Aisha, to duk kuɗin da kake da shi sai ka tattara ka je ka siyo kaji, ka aika ka ni ne na aiko da kajin nan. Mai raƙumi ya tashi ya je kawo raƙumi, shi wannan sahabi ya tafi ya je ilafto bashi ya kawo. Mai ruwaya ice ya taharrauna bizalika mardata rasulillah, ice kowa ƙoƙari ike idace da yaddar Annabi Muhammadu. Idan wancan an zo biyan kuɗin ma na bashin da ilafto, ya ɗauko zai zo da su gaban Annabi, ce hidiman nan ce taran nan da na kawo, ni ma yadda ka nake nema, ba zan bari ina ji su Usmanu su kawo ana ɗagawa ana cewa ma zarra Usmanu ma fa'ala ba'dal yau, ni kuma in zara ido kurin. To raƙuman nan da na kawo bashi na ɗauko su, a samu kuɗin sa biya su. To kaji mahabba ce wannan, jazubu kenan, jazubu da ake faɗa. Ya yi zuciyarsu ta yi inhimaki, so ike ya hidima shugaba i farin ciki ya ji da shi kurun ko da sau ɗaya. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi ne alƙiblar bayi, shi Allah ya sa ake kallo ran da zai zo hajjin bankwana. Malam, duk nahiyar da ɗan adam zai iya zuwa da ƙafarsa an zo gurin nan, ana cewa zai zo hajjin bankwana. Ke ba abin da ya kawo mu zuwa muka yi mu gan shi. Waɗanda ba su taɓa ganinsa a duniya ba aka taru. To an je mashair ne daban-daban, aka ce to a inda dai zai kwana a Muzdalifa zai kwana. To aka taru, aka taru, aka taru nan inda zai ina zikirin nan da asuba, yana ambatan Allah, ya hau kan taguwan nan, ya ga mutane gabas da yamma, hankoro ake yi, nisa ya sa waɗansu ana nuna musu gashi can. Sai ya ɗaga taguwan mata miƙe tsaye. Fazkurullaha inda al-mash'ar haram, ko ambaci Allah. Malam, sai suka dinga ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, suna ambatansa. Allah ya ce kun yi daidai, duk da na ce a dinga ambato na, Da kuka ambaci shugaban shi ma ja'altuka zikiran min zikiri. Ce wallahi da an ce ya Muhammadu, to a nan fadar kama an ce ya Allahu ne. Haka Allah ya ce waje altuka zikiran min zikiri. Mai ruwaya ya faɗa ya ce da iban nan gurin ya tafi ya je kewaye ɗakin Allah, da i fito kafin izo inda za a yi sa'ayi, gurin nan ya cika da ɗan duk mata aure ran nan ta fito wannan gurin. Me kika fito so take? Tace so nake in ga shugaba. Ya taho ina tafiyar sa'ayin nan ana gashi nan, duk wanda i gan shi ce rigima ta ta kare na gama. Sai aka dinga yankar hanya ana tafiya. Saboda me? Saboda suna buƙatar su gan shi sau ɗaya tak. To ka yinga salati, ka dinga salati, Allah zai dinga ɗiga maka waɗansu a sararai. Amma waɗansu suna ɗaukan kurin an ce a bishi, to me ma'ana a bishi? Kai kana nufin bayan nan ba komai? Ta an haka ne ba za ka iya yin komai ba. Ai malam shi shugabanmu duk sakan ɗaya akwai halin da halar Allah take yi da shi wanda ɗazu ba ta yi shi da wannan. Kuma haka ne, shi ne har Allah yake halittar a kaɗafu da'iratul ahwal. Shehi nan yana yawan gaya mana, da ya yi bayanin kuɗubai na sha'anin Allah sai ce akwai kuɗuban hali. Wannan ahwal ne na halar annabi, halaye ne iri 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 iri. Malam ɗauki Sahihul Bukhari ka dinga karantawa, kana ɗauka kana bin ahwalu na shugaba, kana bin ahwalu na shugaba. Ran da ina tafiya zai tafi Muzdalifa, kaga suna kan taguwa ɗaya da shi da Sayyidina Usamatu. Da aka zo wani gu Sahibul Husaini ya alwala, sai Usamatu ya ce as-salata ya Rasulallah, sallah fa za a yi yanzu. Sai shugaba ya ce ban yi niyyar sallah a nan ba, as-salatu amamaka, sallah tana can a gaba za a yi ta. Ga kuma lokacin yana tafiya amma shugabanmu tafiya yake yi, bai sallan nan ba sai da ije Muzdalifa. Allah ya ce duk wanda ita a wani gu in ba a nan inda kai ba wallahi ba zan karɓa ba. Yasa a ranar duk ran da za a je Muzdalifa babu mahaluki ɗaya da yake yin sallah magariba a daidai lokacinta a nan gurin. Wani iyi ta ƙarfe 10 na dare, wani ƙarfe 1 dare, wani ƙarfe 2, wani ƙarfe 3 zai magariban nan. Allah ya ce kuma a daidai haka nake so. A nan kamilu zati yayi, to a nan dai in ka yi ta nan zan karɓa. In kuma ka isa a filin Arfa ka yi ta a can. Wallahi a gurin Allah ba kai sallah ba, ina nan yana bin ka wannan sallar. Sai mutum ya mutu ya ce me yasa ba kai magariba baran nan? A ai a filin Arfa na yi, wai gaya ma? Ai ba a nan ya faɗa ba, ya ce as-salatu amamaka, sallah tana can gaba a Muzdalifa za a yi ta. Allah ƙara masa tsira da aminci. To wanda yake da wannan kuma dan an dan gutsuro dan wani digon ƙwayar zarra na cewa yana magana da ilimin da za a yi na farko da na ƙarshe, abin da ake kira ilimin gaibu, sai kuma mutum dan mitsitsi da shi mahaukaci ya ce wai ya gigice, shugaba bai san gaibu ba. Ga su Abu Huraira suna ce da mu fa Arafa ma fi nafsi wa ma fi wajahi. Da izo sayyidina Abubakar ya kasa gane ni, Sayyidina Umar ya kasa gane ni, amma Abul Qasim yana zuwa fa Arafa ma fi nafsi. A ɗauko sahihi a rubuce aka yi wannan. Yace sai ya san abin da yake cikin zuciyata wa ma fi wajahi, da abin da yake cikin zatina. Muka tafi ya bani abincin da zan ci, ya gusan min da wannan larurar tawa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To wannan fasali ne da yake bayanin labaran gaibu, labarin da ba a yi shi ba, ko kwa gaibin wanda ya wuce, wanda an yi shi ya wuce, labaran al'ummatai ba a san su ba, duk ya faɗe su. To yanzu irin labaran da aka yi a gaban ne alkali yake faɗa cewa manzan Allah ya ce kaza, ya ce kaza. To sai mu karanta ko da biyu ne sai kuma a yi addu'a.
وأنها ستكون لهم أنماط.
Cewa shugaba a cikin labaran gaibu ya ce nan gaba, kun ga dai yanzu yadda al'amuranmu suke ko? Yanzu kaga shugabanmu masallacinsa ba shimfiɗa, ba rufi, rufin ne ganyen dabino ne. Sahabi ya ce Ina tuno sanda na ga shugabanmu ya yi addu'ar roƙon ruwa da isa goshinsa, sai na ga ƙasar masallacin a jikin goshin shugabanmu. Amma manzo Allah ya ce kun ga a wannan halin mu da muke nan gaba kaɗan, satakunu lahum anmad, mutane a duniya za su samu shimfiɗu kala-kala. Shimfiɗa kafet ɗin nan ga ta nan duk ya faɗe ta, shimfiɗu na alfarma. Ya ce nan gaba da sannu al'umma ta za su yi wannan. To an yi ko ba yi ba? Yanzu ilimin shimfiɗa wa ya san shi? Ba sai dai ka iya yinka ba. Yanzu akwai kuɗin da in aka nuna ma wata shimfiɗa duk jarinka sai ta cinye shi. Shugaba ne ya faɗa ya ce sata kunu lahum anma, za a yi shimfiɗu nan gaba iri-iri, kala-kala. To ba ga suna ana ta yi ba? To.
ويغدو أحدهم في هلة ويروح في أخرى.
Kuma nan gaba kun ga dai yanzu gashi Ubangiji a Qur'ani ma ce yake wala qad alimnal mustaqdimina minkum wala qad alimnal mustaakhirin. Masu shiga sahun gaban nan na san ko su waye, na san dalilin da yasa suka tsaya a gaba. Na bayan ma na gane su, waɗanda su tufafi ɗaya ne da su, shi ma ya yayyage. In sun ce za su je can gaba sunkuya, sai a dinga ganin al'aurar jikinsu. Manzo Allah ya ce to ina gaya muku, kun ga ko yanzu tufafi ɗaya ne da ku. Sai na Ka'ab ibn Malik da aka yi mai bishara daga fada Allah an yafe mar, kaga farin cikin sai ya cire rigarsa da wandansa ya ba wa wanda Ibrahim bisharar. Shi ya shiga ɗaki ya zamansa ba riga ba wani, domin ita kaɗai ce da shi. Manzo Allah ya ce to za a zo zamanin da da safe mutum ya wanka isa sababbin kaya, idan ya sa su in ya tafi aiki ya dawo ya cire su, wasu sababbin zai ɗauko ya kuma sawa. An gama da mu ko ba a gama da mu ba?
وتوضع بين يديه صحفة وترفع أخرى.
Nan gaba za a zo zamanin da za ka ga mutum a ajiye kwanukan abincin safe, a ɗauke kwanukan abincin jiya da aka zuba masa. Idan a zahar ta sai a kawo wani abincin, sai a ɗauke na safen da aka ajiye ma. Ana yin haka ko ba a yi? Ba a cikin ma haka ake ba yanzu? To.
ويسترون بيوتهم كما تستر الكعبة.
Sannan shugaba ya ce za a dinga yin design design na gidaje, zanen gida kala-kala, sana'a ce ma mai zaman kanta. Shugaba ne ya faɗa. Yanzu gida design nawa ke mar a zamanin shugaba kuma ya yake? Kaga ɗakuna ne kurin za a gina su. To yanzu fa manzo Allah ya ce wasu gidaje ne yadda ka san ana ririta Ka'aba, haka gidajen nan za su kasance. Za a yi musu ado da fenti kala-kala. Za a yi musu, wasu suka ce ga ma wallpaper ta zo, Kamilu Zati ya faɗa, za a dinga samun wani yanki ana lullubawa a jikin bangwaye, saboda yana ganin komai min awwalihi ila akhirihi. Tsira da aminci sabbata a gare shi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga wannan shugaba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ba mu albarka annabi. Allah ka ba mu albarka annabi. To wannan kaga duk abin da ake yi ne a duniya. Kuma yanzu duk wannan abin da aka faɗa bayan ka fassara yanzu, to fassara gobe ma daban take. Saboda ina magana ne da jawami'ul kalimi, iliman kaunu gaba ɗaya. Idan zai magana da makwarkwaɗar kan bayi ike magana, yasa ba a taɓa canja masa ilimin tunani ba. A ce yau zamani ya yi nisa, yau tunanin da shugaba ya faɗa a shekara 1400 da wani abu, yanzu zamani ya zo ya hau kansu. A ba taɓa samu ba. A in yi magana, duk wannan magana tasa ta daki bangon duniya na gabas, ta daki bangon duniya na yamma, ta daki bangon duniya na zamanin farko, ta daki zamanin ƙarshe.
Isa abin da i faɗa shine daidai, wanda bai faɗa ba kuma ba shine daidai ba. Duk abin da Kamilu Zati ya yi, to sai an zo zamanin da Allah zai ce kun ga gaskiyarsa ko? Yanzu ba suna nan ana ta ilimin cewa yanzu mutane idan za ka yi tafiya a samu wani lokaci ka cire takalminka kai ta taka ƙasa kana tafiya a kai. Akwai wani magani da ƙasan nan take yi, idan kana taka ta akwai wani sinadari da Allah ya zuba a jikinta, zai maka maganin abubuwa da yawa a cikin jikinka. Turawa da masana lafiya sun gano wannan ilimin. Muku shekara 1444 Kamilu Zati ya gaya mana, ya fito ma za shi a ƙasar Madinat, ya ce da sahabbai duk ba su da takalma, ya cire nasa takalmin suka tafi haka. So Allah ƙara masa tsira da amin. Da haka nan dai shine mahallin magana. Duk ma rigimar da zamani zai yi, da duk masifar da zamani zai yi, da aljancin da zamani zai yi, to annabi dai shine gaskiya. Manzo Allah shine gaskiya. Wanda ya riƙe annabi shine akan gaskiya. Wanda bai kula da manzan Allah ba shine akan bata, shine zai lalace, shine zai je idaki wata kudiya a gabansa sai ya faɗi, al'amura su lalace, ƙarshe ranar mutuwa kuma ya ga bai samu komai ba. Amma idan ka same shi ka riƙe shi, mala'ikun kabari za su shigo. Mata ƙulu fi hadar rajul, bawan Allah tashi na farkawa, malam mata ƙulu fi hadar rajul, me ka sani akan wannan? I bayani. Kamilu Zati ya ce in dai muminin gaske ne, in dai nawan ne, ya ce sai ce haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Ba ku san shi ba, ku kuke tambaya ta wannan, ai shine komai, ba shi i kaza ba, shi i kaza. Sai su durƙusa, sai ran kai daɗe, a huta lafiya. Sai da ma hidima aka kawo mu mima. To mutum ya ci gaba da wasa a wannan janibin ya ga yadda zai kare da Allah. Manzo Allah ya ce fa ammal munafiqu amul murtab. Amma munafikai da yan kokonto sai su dinga cewa mu dai mun ji ana faɗan wasu maganganu a kansa, amma mu ba mu san wannan maganganu ba. Baka sani ba, to daga yau ila kiyamu sa'atu ba za ka kuma jin farin ciki a zuciyarka ba. To mutum ya gamu da rigima kuma. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.